بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Alhamis, 11 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. Kafin mu fara karatu akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, mana Allah ya ƙara albarka ga iliminka, amin. Sai ce, yaya hukuncin yin azkar na bayan sallah ga wanda ya haɗa azahar da la'asar da magriba da isha a halin tafiya ko damuna? Mutum zai yi azkar ɗaya ne ga sallah biyu ko kuma biyu zai yi? To asali shine kowace sallah akwai azkar ɗinta. Dan za ka haɗa sallah baya nuna cewa azkar ɗaya za ka yi. Mutumin da zai haɗa azahar da la'asar ko magriba da isha, to idan ya sallar farkon sai ya gama azkar ɗinta, sannan sai ya tashi kuma ya kawo ta biyun ita ma ya azkar ɗinta. Wannan shine asali. Ya tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, malam, ina da mata da yara, amma matar Allah ya yi mata rasuwa wajen haihuwa, Allah ya ji kanta. Sai ce kafin rasuwarta tana bi na wasu kuɗaɗe. Malam, ina son cikakken bayani akan wannan kuɗin. Wannan kuɗin na gado ne, za ka dawo da su sai a zo a raba muku kuma gado gaba ɗaya, da kai da sauran waɗanda za su ci gadonta na 'ya'ya da ta bari, inda iyaye ma har da su. Da haka wannan kuɗin yanzu ba naka ba ne, na magada ne, kuma kai ɗin ma kana cikin magadan, kuma kowa zai samu ne gwargwadon rabansa da shari'a ta ware masa a gado. Ya tambaya ta gaba ya ce, da fatan malam na lafiya. Alhamdulillah. Sai ce, kwanaki na ji fatawoyin malamai akan babu laifi idan farashin kaya ya tashi masu shaguna sukan ƙara kuɗin kayayyaki. Sai ce, ɗazu na ji fatawar wani malami yana cewa bai halatta mutum ya ƙara kuɗi ba har sai ya yi sabon sari. Ba haka ba ne. Mu gane wa halatta daban da kuma kamata. In ka ce abu bai halatta ba sai ka kawo nassi, kamar yadda in ka ce abu halal ne shi ma sai ka kawo nassi. Amma shi ya kamata wani abu ne daban, shi ake kira da suna maslaha. Ba ka da wani dalili da zaka ce mai sai da kaya kar ya ƙara wa kayansa kuɗi da nassin shari'a ka haramta masa, babu wannan. Amma bai kamata ba mutane su rinka tsawwala wa 'yan uwansu farashi saboda takamar cewa kaya sun ƙara kuɗi, kuma alhalin su ba sabon kaya suka siyo ba. Wannan sai dai a ce bai kamata ba, amma ba za a ce bai halatta ba. Kuma ya danganta ne daga mutum zuwa mutum, gwargwadon ƙarfin jari. Wani in bai ƙara ba ya siyar da tsohon farashi, yana da jarin da kuma zai sake siyo wani mai tsadar. Amma wani in dai ya kuskura ya siyar da tsohon farashi, to tun daga nan kuma ya tashi daga aiki, kasuwancin ya gama, domin jarin nasa gaba ɗaya zai narke, ya zama bai ci riba ba sai ma asara da yayi. To kuma musulunci bai yadda ba ka yi asara, ya baka damar ka ci riba, kamar yadda bai yadda ba ka zalunci mutane, to kai ma kuma bai yadda ba a zalunce ka. Babu cuta, babu cutarwa. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace, malam, wanda ya yi sallar tarawihi asham Falalarsa ta fi sallar tahajjudi? To wannan tambayarsa ta farko kenan. To da sallar tarawihi da sallar tahajjudi dukkanin su sallolin dare ne. Kowace an sa mata suna ne saboda wani abu, amma dai dukkanin su sunan su qiyamul layli ko salatul layli. Ita tarawih, abin da yasa ake ce da ita tarawih, min at-tarwih. Tarwih shine kayi ka huta, kayi ka huta. Saboda za ku ga in an yi sallama raka'a biyu sai a dan huta, sai a tashi a kawo biyu, sai a dan huta. Daga nan ne aka samo sunanta tarawih, ana yi ana hutawa. Ita kuma tahajjud daga alhujudu ne. Alhujudu shine bacci, at-tahajjud nisantar bacci. Ita sai da aka yi bacci aka tashi sannan ake yin ta. To kaga da wacce aka yi ta a farkon dare ana yi ana hutawa, da wacce aka yi ta a ƙarshen dare bayan an yi bacci an tashi, duk dai sallah ce da aka yi ta da daddare, sai dai ta ƙarshen daren ta fi falala. Kana da dama kai sallar dare a farkon dare, kana idar da sallar isha ka fara. Kana da damar ka yi sallar dare a tsakiyar dare kamar ƙarfe 11, 12 ka fara. Kana da damar ka bari sallar dare sai ƙarshen dare kamar ƙarfe 3 zuwa asuba. To wannan kuma shi ya fi lada, shi ya fi falala, saboda a lokutan dare lokacin ƙarshen dare ya fi falala, ibada a cikinsa ta fi falala. Shi yasa a hadisin na Aisha ta ce min kullin laili qad autara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa intaha witruhu ila sahar. Kowane yankin dare annabi yakan yi sallar dare a cikinsa, wani lokaci yayi a farkon dare, wani lokaci a tsakiyar dare. Ta ce amma daga ƙarshen rayuwarsa sai ya mai da sallarsa ta dare ƙarshen dare, shine lokacin goshin asuba, lokacin da ake sahur kenan. Ya ce tambaya ta ta biyu, wanda ya sallar tarawihi tare da liman sannan ya yi shafa'i da wuturi tare da liman, an ce kamar ya sallaci dare ne gaba ɗaya. Eh, haka ne. Sai ce to shin wanda ya yi shafa'i da wuturi ko wanda bai yi shafa'i da wuturi tare da liman ba saboda yana tashi a ƙarshen dare, shi kuma fa? Eh, shi ba da falalar da za a ba wa wanda ya yi har shafa'i da wuturi tare da liman. Wanda ya sallah ta dare tun daga farko har ƙarshe aka yi ta da shi tare da liman, to Allah zai ba shi ladan kamar duk daren sallah. To amma idan kai wani yanki na sallolin ba duka ba da liman, an yi salloli raka'a bibbi bibbi da kai, da aka zo yin shafa'i da wuturi sai ka fita, to ka yi sallar dare amma ba ka da falalar kamar ka sallaci dare. Ita wannan falalar ta kamar ka sallaci dare duka sai in tun da aka fara da kai baka yanke ba har sai da liman ya yanke, kuka fara tare kuka gama tare, to shine kake samun wannan falalar. Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace malam, ciniki muka yi na shago, sharaɗin shine ina da 5% idan na kawo mai sayan shagon, na kawo kuma bayan cinikin ya faɗa sai ɗan mai shagon ya karɓi kamasho ɗin 5% ya cinye. Da na yi magana sai ya ce wasu sun taya shagon a kan kuɗi fiye da wanda aka sayar, zai rushe cinikinmu ya sayar musu. To shine ya ce shin hakan da ya yi ko kuɗin da ya ci halal ne? To wannan ba halal ba ne, wannan zalunci ne. Idan kun yi ƙa'ida da mutum dole ne ka cika masa ƙa'idarsa. Domin manzo Allah ya ce al-muslimuna ala shurutihim, musulmi dole su cika wa juna sharuɗansu. Duk sharaɗin da bai ci karo da littafin Allah ko sunnar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuka kulla shi da kai dan uwanka, to ya zama kamar alƙawari, kuma Allah yana ciki, dole ka cika masa. Tunda har ka kawo wanda ya sayi shago, To dole sai an baka 5% ɗin da aka yi maka alkawari, sawa'an wasu sun siya sama da haka ko daidai da haka, tunda dai da wanda ka kawo ɗin aka yi cinikin. Amma da sun san ba za su baka 5% ba, tunda sun samu wanda ya ɗora farashi sama da naka ko sama da na waɗanda ka kawo, to sai su warware cinikin da ku, sai su zo su ce to yanzu mun samu tayi, in dai ba a riga an kulla cinikin ba, mun samu waɗanda suka taya sama da naku, in kun ƙara mu siyar muku, in ba ku ƙara ba za mu warware naku cinikin mu yi ciniki da su. To idan an yi haka suka warware ciniki da kai suka je suka kulla da wani, to anan ne baka da 5%. Amma tun da dai har an yi ciniki da wanda ka kawo kuma akan sharaɗin za a baka 5%, to 5% ɗin nan haƙƙinka ne. Duk wanda ya ci ya hana ka to ya zalunce ka, kuma Allah zai saka ma. In kuma kun yi shi bisa ga ka'ida da rubutu da komai, to kana da damar ka nemi haƙƙinka a kotu. Musulunci bai hana ka haka ba. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce dan Allah menene ma'anar Ruhul Qudus? Ruhul Qudus shine mala'ika Jibril, suna ne daga cikin sunayensa. Ubangiji madaukakin sarki ya kira shi da wannan suna, wa ataina Isa bana Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Mun ba annabi Isa dan Maryam hujjoji bayyanannu kuma mun karfafe shi da mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya kasance tare da annabi Isa a duniya, tare suka zauna. Saɓanin sauran annabawa, ana turo Jibrilu ne ya zo wajensu ya koma, amma shi mala'ika Jibrilu a zamanin annabi Isa sai Allah ya ce ka tare a wajensa ku zauna tare, saboda ƙalubalen da annabi Isa ya ta gamuwa da shi na attempting ɗin kashe shi da Yahudawa suka rinƙa yi. To shine sai Allah ya zaunan masa da mala'ika Jibrilu, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, yasiru ma'ahu haisu sara, duk inda zai je tare suke zuwa. To da haka kalmar Ruhul Qudus mala'ika Jibrilu ake nufi. A wata ayar yace qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika, kace Qur'ani Ruhul Qudus ne ya saukan maka da shi daga wajen Ubangijinka. A wata ayar sai ya faɗi waye Ruhul Qudus, man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika. Da haka Ruhul Qudus shine mala'ika Jibril. Akan ce da shi Ruhul Qudus, akan ce da shi Ruhul Amin. Nazala bihi Ruhul Amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Kuma akan ce da shi ruhu kadai, ba Qudus din ba aminu din. Tanazzalu almala'ikatu war ruhu bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Ruhu anan ana nufin mala'ika Jibril. Tambaya ta gaba ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin, da nisan kwana masu albarka, amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce menene abun faɗa idan ana kiran sallah a waya, misali alam ko a cikin rediyo? Babu bambanci tsakanin kiran sallah na rediyo da kiran sallah na waya da kuma kiran sallah da ake na zahiri a masallaci wajen bin umarnin da shari'a ta yi game da in ana kiran sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul. In dai kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to ku faɗi irin abin da yake faɗa. Da haka sawa'an kiran sallan nan a gaban ka ake a masallaci, a'a wayar ka ce take yi, a'a a gidan rediyo ka ji ana yi, duk zaka bi wannan umarnin. Sai dai umarni ne ba na dole ba, ba dole bane bin kiran sallah, amma dai akwai falala mai yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ji ana kiran sallah sai ya bi yadda mai kiran sallah yake yi, shi ma yake yi. Allahu akbar, Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, haka haka har sai an je hayya ala sala, hayya ala fala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Idan an gama kuma sai ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islam dinan. Sai kai salati ibrahimi, sai kuma kai Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma har zuwa ƙarshe. To in dai mutum yana wannan, manzo Allah ce hallat lahu shafa'ati yawmal qiyamah, tabbas zan cece shi a gobe kiyama. Ma'ana in dai ka kasance kana yin wannan ko da yaushe, to wancan shine falalar da zaka samu. Mai tambaya ta gaba yace assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. Yace dan Allah malam ina barar addu'ar haihuwa, yau mun kai shekara 10 Allah ya saka da alkhairi. Ma'ana sha ko 12 ko wani adadi dai haka, ma'ana Allah madaukakin sarki bai ba shi haihuwa ba tsawon lokaci. To, na farko, idan mutum yana da larura ta rashin haihuwa, abin da ya fi kamata ya da farko tukuna a zamanance shine ya je likitoci su duba shi, shin ba da wata matsala ta lafiya? Ita ma matar ba ta da wata matsala ta lafiya? Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, sai ya mai da al'amarin zuwa ga Allah, ya ta addu'a ba dare ba rana. Annabawa wasu daga cikinsu an jarabce su da irin wannan matsalar. Annabi Ibrahim har ya kai shekara 100, matarsa tana shekara 80 ba su haihu ba. To amma daga baya Allah ya janye matsalar ya warkar da shi. Annabi Zakariya ma haka, ya ɗauki tsawon lokaci bai haihu ba, matarsa ma haka. To amma Zakariya ya yi ta addu'a ba dare ba rana. Allah ya ce kaf ha ya ayyun sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي آخرة فهب لي من لدنك وليا. معنى النبي زكريا يتروق ألا يباشر وبنجي مدعوكين سركي كلما دخل عليها زكريا المهراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ذاك wannan addu'ar kai tana na ta rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a, ko kuma rabbi la tazarni fardan wa Zakariya iz nada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Ita ma wannan addu'a ce ta samun haihuwa. To wannan ta fuskar addu'a kenan. Ta fuskar riƙo da sababi, in matar ka ɗaya ce ka ƙara aure. Sau da dama wani lokaci maniyin namiji da maniyin mace akan yi rashin sa'a, ba su da ƙarfin da za su ba da ɗa. To amma da ka auro wata, in aka yi sa'a ka samu wasu ƙwayoyin daga jikinta, in aka zo aka haɗa sai ka ga ka tashi naka ka tashi na ɗaya matar, duk sai kuma haihuwar ta zo muku. Annabi Ibrahim da ya wannan shekara 100 ko 120 bai haihu ba, maganin haihuwar Ibrahim shine ƙara aure da ya yi. Matarsa Saratu da ta fahimci cewa shekaru fa suna ja, sai ta ɗauki budurwa baiwar ta Hajara sai ta bashi, ta ce ka auri wannan yarinya, kila Allah ya baka haihuwa. Ana auren Hajara sai ita Saratun ta samu ciki, Hajara ma ta samu ciki. To kaga wannan ya nuna asalin matsalar kila maniyin Ibrahim ne da na matarsa wancan ba za su ba da ciki ba. Amma da aka samu ƙarin wata mata sai kuma gashi Allah madaukakin sarki ya warkar da matsala. Shi yasa da yawa daga cikin iyaye mata da suke kin kishiya ba su san a wani lokaci kishiya taimakon su take ba. Da a ce za su fassara kishiya da kyakkyawar fassara da kyakkyawar zuciya, za su ga amfanin kishiya ya fi cutarwarta. Amma da yawa ba sa gane irin wannan. A shekarun baya ina tafsiri a Legas, irin wannan abin ya faru. Wata baiwa Allah ta zo ta same ni a Legas, sun yi aure da mijinta ya kai wajen shekara 13 ba su haihu ba. To daman asalin auren iyayen ba sa so. Kafin a yi auren sai da ta yi rashin lafiyar da ta kwanta a asibiti aka sa mata ruwa, sai da iyayen suka ga kamar za ta mutu sannan aka yi auren. To da aka yi auren sai kuma Allah ya jarabce su da rashin haihuwa. To iyayen sun riƙe abin a ransu, ba sa son mijin. Duk lokacin da aka samu ƴar wata matsala suka zo ta zo ta faɗa, sai baban ta ce to ai dama. To tun ba ta yadda har abin ya fara shigarta, ta yi niyyar za ta kashe auren. Suna shekara 12 ba su haihu ba, ta yi niyyar za ta kashe auren. Duk lokacin da za a je neman magani a asibiti ko wani abu, babanta sai ce shi fa yarsa lafiyar talau, shi matsala daga wancan ne, ma'ana mijin, shi dai yarsa lafiyar talau. Kamar yadda take ban labari, ta ce haka ake iyayenta dai a fakaice suna ta mata famfo, suna ta ziga ta, amma a fakaice na ta kashe auren. Ta ce to wata hikimar Allah malam, a shekarar da za ta samu ciki, shine shekara 2 baya kenan, 2022, a shekarar cikin hikimar Allah a leƙe-leƙen mata sai ta je ta ɗauki wayar mijinta. Da ta duba wayar sai ta ga yana chatting da wata, har ma sun yi zina. To da waccan zigar da ake mata da kuma daman bata haihu da shi ba, Kawai sai ta yanke shawara cewa ita fa yanzu auren nan kawai ya ƙare, kawai rabuwa za a yi. To wata hikimar Ubangiji, ashe wannan zinar da ya samo ƙwayoyin halitta da kuma matsalar haihuwar za ta kauce. Watan da ta yanke shawarar za ta kashe auren nata, a watan sai jinin al'ada bai zo ba. Tana zuwa asibiti sai aka ce ai ciki ne da ita. Da ta zo take gaya min sai ne dariya, ta ce to ba dan dai karkace zina zina ba ta da amfani, amma dai ke ce miki rana. Ta ce to kin ga yanzu kin gane cewa asalin matsalar rashin haihuwarku da mijinki maniyin sa bayi da ƙarfin da zai baki ciki, nasa yana da rauni, naki yana da rauni. Yanzu a wannan zina ya je ya samo ƙwayoyin halitta wanda suka ƙara wa maniyinsa ƙarfi kika samu ciki. To amma dai duk da haka zina alawadanta, ki je ki bashi dama ya ƙara aure. In ya ƙara aure, insha Allah wannan matsalar ta rashin haihuwa shikenan. Su kansu iyayen ana cewa tana da ciki, maganar kuma kashe aure sai aka barta. Yanzu maganar da nake muku tana da ɗaya kai shekara 3 kenan. To da ka dai irin wannan matsalar tana faruwa, wani kaga yayi aure ya daɗe bai samu haihuwa ba, kuma matar ta ƙi yadda a ƙara aure, saboda su mata abin da suke hararowa yanzu idan ya auro wata ita ta zo ta haihu an ƙwace gidan, yanzu ita za a yi mata wulaƙanci, ita ta zama 'yar kallo, ita kaza ita kaza. To 100% sai kai amfani da sunnar Annabi Ibrahim. Ko shakka babu Ibrahim da ya auri Hajara, Hajara ce ta fara samun ciki, kuma da ta samu cikin Saratun duk da ita ta ce a auri Hajara bai wata ce ma ta bashi, amma sai da fitina ta faru, sai da ta ji ba daɗi. To shine dan Allah ya kwantarwa da Saratu hankali, ya ce a ɗauki Hajara da ɗanta Ismail a kai su dajin Makka, a je a aje su a can, a raba musu gida, dan dai ita ta samu kwanciyar hankali. To ita ma ana nan kuma sai Allah ya bata nata ɗan, shine ta samu Ishaq. Kuma Allah ya ce wa min wara'i Ishaq Yaqub. Mai takarda ta ƙarshe ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yin amfani da ganyen magarya don zubawa cikin ruwan da aka yi karatun ruƙuya yana da asali cikin sunna? Yana da asali, amma me kake nufi da yana da asali? Kana nufin akwai hadisi da ya ce annabi ya ce a yi, ko kuma shi annabin ya yi?
Ko zai maye wa wa? To sai wasu malaman suka ce ana nufin halifan da zai maye wa wanda suka fara zama a duniya, ba Allah ba. Domin shi Allah subhanahu wata'ala bai da mamayi, domin shi baya kasancewa baya nan ballantana wani ya halifance shi. Shi Ubangiji a koda yaushe yana nan, shi aka zo aka tarar kuma shi za a tafi a bari. Inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Suka ce abin da yasa aka kira Annabi Adam na halifa saboda kafin Adamu ya zauna a duniya wasu sun fara zama. Su waye suka fara zama? Wasu malaman suka ce aljanu ne da a wannan duniyar suke ta yin abin da Allah baya so, sai Allah ya turo mala'iku suka yaƙe su, suka karkashe su, suka baza masu. Waɗansu su suka koma cikin tsauninnuka, wasu suka koma kan teku, duniyar ta zauna fili. To a wannan lokacin ne sai Allah ya kawo Annabi Adam. To kafin Allah ya kawo Annabi Adam ya gaya wa mala'iku. Me ya hikimar da yasa Allah ya gaya wa mala'iku? Za mu ji a nan gaba. Waɗansu malaman sun ce kalmar khalifa a nan suna ne mufradi na jinsi, amma abin da ake nufi da shi shine jam'i. Ma'ana inni ja'ilun fil ardi khulafa, ni zan sanya halifofi a ban ƙasa. Suka ce domin ba Adamu Allah yake nufi a nan ba, ‘'ya'yan Adamu yake nufi. To su ko ‘'ya'yan Adamu suna da yawa, amma sai Allah ya kawo sunan na mutum ɗaya kamar da mutum ɗaya yake nufi, amma alhalin mutane da yawa yake nufi. Ubangiji ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alakum khulafa al-ard. Kaga ana nufin ‘yan adam. Wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Fa khalafa min ba'dihim khalfun. Da ka suka ce khalifa a nan ana nufin khulafa, zan sanya mamaya a ban ƙasa, ba wai Adam ba. To abin da yasa malamai suka faɗi wannan magana saboda sifar halifar da za ta zo a nan gaba. Mala'iku za su ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ya za ka sa wanda zai rinka barna ya zubar da jini? To in ka dage a nan halifa Adamu ake nufi, to Adamu kenan zai yi barna zai zubar da jini? Da haka malamai suka ce lallai ba Adamu ake nufi ba, wani ake nufi. Su ƴaƴan Adamu za su yi barna a ban ƙasa, za su zubar da jini, amma shi Adamu mustahili ne a haƙƙinsa ya zubar da jini ya yi barna. Hasali ma a tarihi ba inda Adamu ya taɓa kashe wani, ba inda Adamu ya taɓa zubar da jini, ba inda Adamu ya taɓa yankar wani ko ya raunata wani. Da haka ba shi ake nufi ba. Amma idan ka duba ƴaƴan Adamu su suna wannan, tun daga kan ƴaƴan Adamu Habila da Kabila, ai wani ya kashe wani, kuma tun daga nan aka ci gaba da kashe rawuka da zubar da jini na ba gaira ba dalili. To da haka dan su gujewa aibanta Adamu da man yufsidu fiha wa yasfiku dima, suka ce ba shi ake nufi ba a nan, ƴaƴansa ake nufi. Kuma ga wa'ancan ayoyin da suka taimaka wajen yin wannan fassara. To amma dai duk da haka malamai suka ce Adamu halifa ne, ƴaƴansa ma halifofi ne. Amma dai man yufsidu fiha wa yasfiku dima ba Adamu ake nufi ba, ƴaƴansa ake nufi. To sannan cikin annabawan Allah mutum biyu ne kadai Ubangiji ya kira su da suna halifa a Qur'ani. Kun san annabawa suna da title. Wani annabin za a ce da shi kalimullahi, abokin magana Allah, kamar Annabi Musa, wa kallama Allah Musa takliman. Wani annabin za a ce da shi ruhullahi, kamar Annabi Isa, innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Wani annabin za a ce da shi Khalilullahi, badadayin Allah, kamar Ibrahim, wattakaza Allahu Ibrahima khalila. To amma cikin annabawa wanda ya samu daraja ko suna ko title na khalifa guda biyu ne, Adam ne ɗaya, na biyun kuma shine Annabi Dawud. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nas bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Daka wasu irin waɗannan sunaye in ba Allah ne ya gaya wa annabi ba, ba ka gaya masa shi. Yanzu kaga Annabi Ibrahim Allah ya yi magana da shi, amma ba za ka ce da shi kalimullahi ba, saboda Allah bai kira shi da wannan sunan ba. Annabi Adamu da Annabi Isa salon halittar su ɗaya ne, kowa da kun fa yakuna aka halicce shi. Innamal masihu inna masalu Isa inda Allahi kamasali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Amma duk da haka Adamu ba a ce da shi ruhul lahi, Isa kuma ba a ce da shi khalifatul lahi. To da haka cikin annabawa waɗanda suka samu laƙabin khalifa, Annabi Adamu ne da kuma Annabi Dawud alaihi masallatu wassalam. To sannan Ubangiji ya ce fil ardi khalifa, zan sanya halifa a ban ƙasa. Suka ce wannan ya nuna iyakar mulkin 'yan adam iya cikin duniya ne.
Iya mulkin Annabi Adamu da zuri'arsa iya cikin duniya ne, domin Allah ya ƙayyade da fil ardi banda fis sama. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya halifa a ban ƙasa. To sannan malamai sun kafa hujja da wannan ayar na cewa lallai lallai duniya ba za ta taɓa zama ba babu shugaba. Tun lokacin da Allah zai buɗe wannan duniyar ya buɗe ta ne da shugabanci saboda muhimmancin shugabanci. To sannan kuma shi shugaba an fi son ya zamo daga garin da za a naɗa shi. Ma'ana idan za ka mulki Abuja, in so samu ne ka zama ɗan Abuja. In za ka mulki Kano, so samu ne ka zama ɗan Kano. In za ka mulki Legas, so samu ne ka zama ɗan Legas. In kuma hakan bata kasance ba, to ya zama dai mutum ne kai kamar su mutane. Domin wannan shine tsarin da Allah ya bi. ‘Yan adam da zai musu shugabanci sai ya naɗa musu ɗan adam ɗan uwansu, shine Annabi Adam, wanda shine ma asalinsu, shine ubansu. Mala'iku da Allah zai musu shugabanci sai ya naɗa musu Jibrilu. Aljanu da Allah zai musu shugabanci sai ya naɗa musu Iblis. Duk dan tsarin shugabanci ya tafi da kyau kuma a samu zaman lafiya kuma a samu fahimtar juna. Domin kullum ana so a samu fahimtar juna tsakanin shugaba da wanda ake shugabanci. Ba yadda za a yi mutum a ce aljani yana mulkarsa kuma a samu fahimtar juna, ba zai yi ba. Ba yadda za a ce ‘yan adam mala'iku suna mulkarsu kuma a samu zaman lafiya, ba zai yi ba. Ɗan adam shi ya fi dacewa da ya mulki ɗan adam ɗan uwansa, mala'ika shi ya fi dacewa da ya mulki mala'iku ‘yan uwansa. To shine ma'anar inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu, sai mala'iku suka ce, ataj'alu fiha, ya Ubangiji, yanzu zaka sanya a duniya ko a ban ƙasa man yufsidu fiha, wanda zai yi barna a ciki, wa yasfiku dima, ya rinka zubar da jinainai, ba ma jini ɗaya ba. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, alhalin mu mune maka tasbihi kuma muna tsarkake ka. To wannan cewa ataj'alu fiha, yanzu zaka sa, malamai suka ce tambaya ce ba ta inkari ba, ba musu suke wa Allah ba, ba karan tsaye suke wa Allah ba. Malamai suka ce su'alu isti'lamin wastikshafin ne, tambaya ce ta neman ilimi da kuma a gaya musu hikimar a fili su fahimce ta, amma ba wai da nufin danne ba. Mala'iku ba sa cewa Allah danne, saboda sun san girmansa, sun san kimarsa da darajarsa, ya fi ƙarfin yayi abu a ce masa danne. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. To ba ma mala'iku ba, hatta salihan bayi na ƙwarai Allah ba zai abu su ce danne ba. Yanzu kamar Annabi Zakariya da Allah madaukakin sarki ce inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya, sai ce qala rabbi anna yakunu li. Ba wai inkari yake ba, a'a, ta wace hanyar abin zai faru. Shi yasa qala rabbi ja'al li aya, Allah samun wata alamar da zan gane, tunda zamanin su ba a sakani. To in mace ta samu ciki ya za a gane? Kuma mace da ta riga ta wuce alamomin da ake gane mace in ta ɗauki ciki da su, ba budurwa ba, ba mai ƙananan shekaru ba. In mace mai ƙananan shekaru ce ta samu ciki, alamar farko shine al'adar ta ba za ta zo ba a wata. To ita ko wannan daman ta daina al'adar, to yanzu in ta cikin ya za a gane? Ij'al li aya. To haka nan kuma na Maryamu lokacin da mala'ika ya zo ya same ta, idin tabazan min ahliha makanan sharqiyya qalat fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya qalat anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Kaga anna taqaqa, ba wai ba zai yi ba dan ne, a'a, tambaya ce ta neman sanin hikima da kuma a ƙara wayan musu da kai, a ƙara fito musu da abu fili don su fahimta, amma ba su'alu inkarin ba ne ba, ba tambaya bace don musu. Da haka da mala'iku suka ce a taj'alu fiha, ya Allah, yaya za ka sa a ciki? Ma'ana mecece hikima da za ka sanya a ban ƙasa man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wanda zai yi barna ya zubar da jini. To cewa zai yi barna ya zubar da jini, ta yaya aka yi mala'iku suka san cewa Adamu zai yi barna ya zubar da jini? Wasu malaman suka ce sun samu satar ansa ne saboda halittun da suka fara zama a duniyar haka suka yi, duk da su ba 'yan adam ba ne, aljanu sun zauna a wannan duniyar kafin mu zauna. To amma abin da suka koma suna yi a madadin bautar Allah, sai suka koma suna zaluntar junansu, suna kashe-kashe, suna yaƙe-yaƙe, suna zubar da jinin juna. To wannan yasa mala'iku suka samu idea, sai suke tunanin ɗan adam ma in ya zo haka zai yi. To sannan Allah Maɗaukakin sarki da suka ce man yufsidu fiha wa yasfiku dima, Ubangiji bai ce a'a ba. Da.
Haka malamai suka ce wannan ya nuna tabbas ɗan adam zai zubar da jini a duniya kuma yana zubarwa. Tabbas ɗan adam zai yi barna a duniya kuma yana yi, duk da ba don ita Allah ya yi shi ba, amma dai cikin abubuwan da sai sun faru a wannan duniyar dole ne sai an samu ta'addanci, dole ne sai an samu tashin tashina, sai an samu mabarnata. Ba wanda ya isa dan adalcinsa a matsayinsa na mai mulki ya ce duniya za ta zauna lafiya ba za a yi tashe-tashen hankula ba, ba zai yi ba, dole sai an yi. Saboda wannan kaddara Allah ce, wa kana amran maqdiya, Allah ya riga ya zartar da sai an yi haka. Tun Allah bai halicci duniya ba ya kaddara cewa haka za ta faru. Duk adalcin shugaba ba zai hana faruwar wannan ba, sai dai zai iya rage gwargwadon abin da yake iyawa, gwargwadon kwazansa da himmarsa da kuma jajircewarsa wajen aiki. To wannan sai sa Allah ya taimaka masa sai abin ya yi sauƙi. Amma ka ce ba za a kashe rai ba a duniya, dole sai an kai kisan kai. Cewa dole sai an yi kisan kai ba wai dan ya halatta ba, dan haka Allah ya kaddara, baka da yadda ka iya. A zamanin annabawa an yi mulki kuma an samu 'yan ta'adda sun yi kisan kai. Wannan bai nuna gazawar annabawa ta fuskar mulki ba, sai dai ya nuna tasirin kaddara. Allah ya nuna abu zai faru kuma sai da ya faru, kuma ba wanda isa ya hana Allah in daman ya ce zai yi abunsa. Tun daga 'ya'yan Annabi Adamu na farko aka fara samun ire-iren wannan. To sannan Allah madaukakin sarki ya kawo abin da siga ta fi'ili mudari'i wanda yake nuna abin zai ci gaba da faruwa. Yufsidu fiha wa yasfiku dima, za su ci gaba da zubar da jini, za su ci gaba da yin barna. To wannan kuma haka ne har Allah ya tashi ƙasa, har Allah ya tashi alkiyama. Bal ma yana daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yakthuru al-haraj, yaki zai yawa a ƙarshen duniya. Duk yadda za ku yi ku hana yaki ba za ku iya ba. Sahabbai suka tambayi annabi wa mal haraj, menene yaki? Qala al-qatl al-qatl, ya ce kashe kashe. Za a zo a ƙarshen duniya saboda tsabar kashe kashe mutum zai yi kisan kai. In ka zaunar da shi ka tambaye shi me aka yi maka kai kisan, ya ce wallahi shi ma bai sani ba. To wanda ya kisa bai san me yasa ya kisa ba, to ina kuma ga wanda aka kashe? Kaga bala'i ya kai bala'i kenan. To wannan kuma ba komai ba ne face tasirin kayan maye. Domin kayan maye ne suke sa mutum ya wannan, kai abu baka san ma kai ba. Yan watanni biyu ina ganin, ina jin kun gani a social media, wani yaro daga jihar Kano ya kashe babansa. Ana interview da shi yana murna, ya ce ai ƙauna ce ma ta sa ya kashe shi. Ka ji wata hauka, an ba ƙwaya ba ya za a yi wannan? Ya ce ai saboda an ce duk wanda aka kashe shi aljanna zai tafi, to shi kuma yana son babansa, yana so ya tafi aljanna, shi yasa ya tura shi. Aka ce to me yasa kai baka tafi ba? Kaga wannan ba komai ba ne face tasirin kayan maye, face alamomi na tashin alkiyama da Allah subhanahu wataala ya faɗi za su faru, kuma ba makawa sai sun faru. Allah ka tsare mu. Mala'iku sun ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu kuma Allah za muna yi maka tasbihi muna gode maka. An haɗa abubuwa guda biyu a waje ɗaya, wanda a ƙa'ida ta larabci na ƙur'ani in sun haɗu to sukan bambanta ta fuskar fassara, amma idan ɗaya ya zo ɗayan bai zo ba to yakan ɗauki fassarar biyun baki ɗaya. Su ne kalmomin da malaman tafsiri suke musu laƙabi da izajtama'a iftaraqa wa izaftaraqa ijtama'a. At-tasbihu da at-tahmid in sun haɗu to ma'anarsu daban. Kamar annabiyu ne da ar-rasulu in sun haɗu ma'anarsu daban. Kamar annabiyu ne da as-salihu in sun haɗu ma'anarsu daban. Kamar al-mu'min ne da al-muslimu in sun haɗu ma'anarsu daban. Amma idan ɗaiɗaikunsu suka zo to kowanne yana ɗaukar ma'anarsa da ta ɗan uwansa. In aka ce annabiyu kaɗai ba a ce ar-rasulu ba, to annabiyu da ar-rasulu ake nufi. In aka ce al-mu'minu ba a ce al-muslimu ba, to al-muslimu da al-mu'minu ake nufi. To haka ne idan aka ce at-tahmid ba a ce at-tasbihu ba, to da at-tahmidin da tasbihun da ake nufi. To me ake nufi da at-tahmid? Tahmid idan ya haɗu da at-tasbihu shine sifanta Allah da kamala, shine tahmidi. At-tasbihu kuma kore masa tawaya. To idan kawai ka ce alhamdulillah, ma'ana korewa Allah tawaya tare da sifanta shi da kamala shine alhamdu. Amma idan ka ce sabbi fa subhanallahi wa bihamdihi, to ana nufin tsarkake Allah daga naƙasu shine tasbihi, sifanta shi kuma da kamala shine tahmidi. So da dama Allah yakan hada, wani lokaci kuma ya raba, kamar yadda muka faɗa a wajen fassarar suratul Fatiha ko kuma a wajen karatun iyaye mata ne wajen fassarar suratul Kahfi. Surori guda biyar Allah ya buɗe su da alhamdu alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin, Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fil ardi wa lahu al-hamdu fil akhirah. Suratu as-saba'i kenan. Da aka surori guda biyar Allah ya buɗe su da alhamdu, babu tasbihi. Amma wani waje sai ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. To da ka sun ce wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak.
Wannan zai musulunta.
Masha Allah. Alhamdulillah, wani bawan Allah zai musulunta. To bismillah, ya sunanka? Emmanuel. To musulunci shine kaɗaita Allah, bautawa Allah shi kaɗai, kuma yarda da annabawansa gabaki ɗaya har da Annabi Isa alaihi salam. Da kai Kirista ne? To Yesu ko Jesus annabi ne daga cikin annabawan Allah, ba ɗan Allah ba ne, ba ɗayan ukun Allah ba ne, bawa ne daga cikin bayin Allah, annabi ne daga cikin annabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine annabin da ya zo da addinin musulunci, kamar yadda Annabi Isa shine annabin da ya zo da addinin Kiristiyaniti. To amma lokacin Annabi Isa ya wuce, kowane annabi da lokacinsa. Kafin zuwan Isa akwai Moses, Moses ya zo ya wuce, sannan daga baya Jesus ya zo, yanzu kuma Jesus ya wuce, Muhammad ya zo, yanzu duk a zamanin Annabi Muhammad ake. Da aka ka yarda da cewa Allah ɗaya ne, kuma dukkan annabawan Allah annabawa ne, kuma Annabi Muhammad shine ƙarshen annabawa, kuma shine wanda Allah madaukakin sarki ya yi umarni da abauta masa da shari'arsa a wannan zamani. Da aka za ka furta kalmar shahada wadda da ita ne za ka zama musulmi kamar dukkan sauran musulmi. Shine za ka ce ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha
wa ashhadu an la ilaha illallah.
wa ashhadu an la
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
An la ilaha
An la ilaha illallah.
illallah. Ma'ana ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Wa ashhadu
Wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah.
anna Muhammadan rasulullah. Ma'ana ka yarda Annabi Muhammad annabin Allah ne. To Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu, ya tabbatar da kai a cikin musulunci. Wani suna kake so? Ka ce sunanka a da Daniel. Kana son Habibu? To yana son suna Muhammadul Habib. Habibu yana nufin masoyin Allah. To Allah madaukakin sarki ya tabbatar da soyayyarsa a cikin zuciyarka. Assalamu alaikum. Zo da shi sai a ci gaba da
Ka maƙala wannan a jikin wancan.
To abin lura a nan malamai suka ce mala'iku tabbas ba sa saɓan Allah, kamar yadda suka faɗa a nan Allah ma ya tabbatar da haka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. To mala'iku ba sa sako. To amma ku lura da kyau, mala'iku ba sa sako, ɗan adam yana sako, amma duk da haka Allah ya zaɓi ya sa ɗan adam a duniya ba mala'ika ba. To me hikima? Malamai suka ce saboda ita wannan duniyar da Allah ya yi ta ba kawai don a yi ibada a cikin ta ya yi ta ba. Da Allah kawai ibada yake so a yi a duniya to mala'iku zai sa, domin su ne waɗanda suka shahara da ibada, su ne wanda Allah ya yi su ne kaɗai don ibada, su kwata-kwata ma ba sa sako. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na je sama na ga sama ta yi cikakkwari, ta makara, babu wajen da za ka iya sa ɗan yatsa huɗu a sama saboda cikarta. Za ka samu wani mala'ikan yana sujada a wani waje, wani yana tsayuwa, wani yana zama, kowa yana bauta. Akwai mala'ikan da Allah ya yi shi tun da ya yi shi sama da shekara dubu kaza ya sa goshinsa a ƙasa har yanzu bai ɗago daga sujada ɗaya ba. To kaga wannan yake nuna maka irin yadda mala'iku suke bautawa Allah. To amma duk da haka ba su Allah yake so ya gani a duniya ba. Mu dai wanda za mu yi laifin mu ce astaghfirullah, mu Allah yake so ya gani. Saboda ita duniya cikin hikimar da Allah ya yi ta dan ita, yana so a raya masa ita, yana so a yi gine-gine, yana so a yi ma'aikatu, yana so a yi masana'antu, yana so a gudanar da mulki irin na bil'adama, yana so a yi abubuwan sufuri na hawa. To yanzu idan aka ce mala'ika Jibrilu ne yake mallaka wannan kwatas ɗin da mala'iku ‘yan uwansa, me za su gina? Ba abin da za su gina, ba sa buƙatar gidan zama. Idan a ce mala'iku ne suke rayuwa a duniya, ba sa buƙatar motocin hawa, saboda saurinsu ma ya fi na mota.
Ba sa buƙatar jirage, su gudu suke, sun fi iska gudu. To da haka shi yasa Allah subhanahu wataala sai yayi dan adam. Ba wai dan Allah yana son dan adam ya saba masa ba, sai dan duk da dan adam zai yi saban, to amma akwai wata manufa wacce ita Allah ya fi so a tabbatar a duniya. To dan ita ce Allah ya fifita sa dan adam a duniya sama da mala'ika. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce da mala'iku, in sa zan yi ɗan adam a nan ba ku ba, zan sa su su zama halifofi na a duniya ba ku ba. Sai Allah ya ce
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Allah ya ce wa allama Adam al-asma, dan Allah ya nuna wa mala'iku wannan hikimar da yasa ya fifita ya halicci ‘yan adam a duniya a kansu. Wa allama Adam al-asma, sai Allah ya sanar da Annabi Adamu wasu abubuwa masu suna. Kalmar asma a nan bi ma'ana al-musammayat. Allah ya koya wa Annabi Adamu sunayen waɗansu abubuwa masu suna, wanda su waɗannan abubuwan mala'iku ba su san su ba, ɗan adam shi zai san su. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya koya wa Adamu sunansu saboda Adamun ya fi alaƙa da su. Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce su ne sunayen abubuwan amfani na duniya, kamar tukunya, kamar gatari, kamar cokali, kamar koshiya, kamar ƙwarya, kamar kwanan cin abinci, kamar turmi na daka, kamar taɓarya, kamar bulugari. Waɗannan abubuwan da ɗan adam ba zai taɓa rayuwa ba sai da su. Su kuma mala'iku ba ruwansu da su. Ina mai ruwan mala'ika da tukunya to shi ba abinci yake ci ba. Ina ruwan mala'ika da cokali, ba ruwansa da shi. Ina ruwan mala'ika da garma, ina ruwansa da fatanya, duk ba su da buƙatar waɗannan. To ita kuma rayuwar duniya ba za ta yi ba sai da waɗannan abubuwa. To shine dan Allah ya nuna musu Adamu ya fi ku cancantar rayuwa a duniya, gashi ma ya fi ku sanin abubuwan duniya. To shine sai Allah ya sanar da Adamu sunayen abubuwan. To sannan sai zai musu jarabawa ta fili tsakanin shi da mala'iku. Shine Allah ya ce thumma aradahum alal mala'ika, sai kuma Allah ya bijiro da abubuwan a gaban mala'iku. Faqala ya ce da su anbi'uni bi asma'i ha'ula'i, ku gaya min sunan waɗannan abubuwa, in kuntum sadiqina, inda gaske kun fi ɗan adam cancantar ku rayu a duniya. Domin inda sun fi mu cancantar rayuwa a duniya, to za su fi mu sanin sunan tukunya, sunan cokali, sunan magirbi, sunan fatanya, sunan garma, sunan da sauransu. To amma a take mala'iku sai suka ce a'a Allah ba mu sani ba. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, mu ba mu da ilimi sai na abin da ka sanar da mu, lalle kai ne masani kuma mai hikima. Ma'ana mun yadda lalle tunda Adamu ya fi mu sanin waɗannan abubuwa, to ya fi mu cancantar ya rayu a duniya. To da wannan malamai suka ce lalle ba a kifaɗa a ilimi. Idan baka san abu ba kawai baka san shi ba. Ka ga dai girma irin na mala'iku, amma da ba su san abu sai suka ce ba mu sani ba. To amma wani yana jin kunyar bai sani ba ya ce bai sani ba, sakamakon wannan sai fatawa da bata ya bata ya batar da mutane. Wannan yana daga cikin mafi sharrin bala'i a rayuwar duniya, baka san abu baka hakikance ka sani, kuma musamman abin da ya shafi addini wanda zaka halakar da mutane da yawa a kansa. Da haka ba a kifa da ilimi. Kuma duk wanda ya san abu sai ya faɗa to bai yi laifi ba, amma wanda bai sani ba ya ce sai ya faɗa, to abin da yake gudu ba shine kar ya ji kunya ba, to wallahi sai Allah ya kunyata shi. Duk mutumin da bai sani ba kuma ya hakikance ya dage ya cije akan shi ya sani kuma bai sanin ba, to sai Allah ya kunyata shi. Amma duk mutumin da bai sani ba ya yadda bai sani ba ya ce ban sani ba ya mai da sanin ga masani shine Allah, to shi kuma Allah sai ya ƙara masa ɗaukaka da daraja. Galibin mutane abin da yasa suke jin tsoron su ce ban sani ba, wai kada darajarsa ta ragu, kada da ana ganin sa kamar ya fi haka, yanzu kuma aka ji bai sani ba a ganin su cewa za a daina ganin girmansa da mutuncinsa. Wannan ba haka ba ne ba. Imamu Malik dan Anas, Allah ya ji kansa da rahama, lokacin da Imamu Malik yake raye yake tashan ilimi a duniya, wanda har kirari ake masa la yufta wa malikun fil Madina. In Maliku yana Madina, duk malaman Madina har wanda suka karantar da shi suka ce mun yadda in dai Maliku yana Madina ba za mu fatawa ba sai da abin da ya faɗa. Duk wani malami da zaka je ka tambaya in Maliku yana Madina, malamai sun yadda sun yi ijma'i sun sallama In Maliku yana Madina kar kowa ya fatawa, a je a tambaye shi, saboda baiwar da Allah ya masa ta ilimi. To wannan yasa Maliku ya shahara a duniya, sunansa ya kai ko ina da ina. Sai wata rana mutanen Khurasan suka ce bari mu gwada shi, sai suka rubuto tambayoyi guda 80 suka turo, suka ce a zo a tambayi Malik. Da Imamu Malik ya zo ya fito ya zauna ya tari bakinsa, suka ce turo mu aka yi maka tambaya saboda girman da Allah ya maka na ilimi, kai ne wani, kai ne? Ya ce ƙwarai duk alhamdulillah. Sai aka fara karanta tambayoyi, duk tambayar da aka karanta wacce Maliku bai sani ba sai ya ce la adri, la adri, la adri. Sai da aka karanta tambaya 40 Maliku yana ban sani ba, ban sani ba. Sai suka koma suna kallon juna, kuma baka san waɗannan ba ake ce? Yace eh, ku je ku ce ban sani ba. To yanzu kaga sunan Maliku raguwa ya ko karuwa ya? Wani ma in ba a gaya masa wannan fatawar ba bai ɗauka ma an yi ta ba. Amma Maliku ya ce ban sani ba, ku je ku gaya wanda suka aiko kun ban sani ba. To shine malamai suke cewa la adri nisful ilm. In baka sani ba ka san baka sani ba, to ka ci rabin sani. Domin duk mutumin da bai sani ba ya san bai sani ba, yanzu me ya rage? Ya nemi sanin, kaga ya ci rabin tafiya. Amma baka sani ba, baka san baka sani ba, to ai baka kama hanya kuma ka sani ba kenan. Da haka wannan shine ka'ida ta ilimi. Mala'iku sun sallama wa Allah suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Sai Allah ya ce mu
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Kala sai Ubangiji ya ce ya Adamu, ya kai Adam, anbi'uhum bi asma'ihim, ba su labari da sunayen waɗannan abubuwa, ma'ana gaya musu sunayensu. To shine sai Annabi Adamu ya kalli abu sai ya faɗi sunansa. In tukunya ce, ce wannan sunanta tukunya ya Allah, wannan sunansa gatari, wancan sunansa magirbi, sai da ya faɗi duk sunayen abubuwa. To kaga wannan ya nuna Adamu ya ci jarabawa, su kuma mala'iku sun faɗi. Wannan kuma ya nuna a ilimi dole ne a samu tsari na jarabawa. Idan an yi wa ɗalibai karatu a zo a gwada su domin a gane zurfin fahimtar su, a gane waye gane waye bai gane ba. Domin kawai za ka yi wa mutane karatu haka kawai, wani zai ta girgida maka kai kamar jangwala gwada, ya ga kamar gane ba, amma raka ta kawai yake bai gane ba. Amma ba za ka gane ya gane ko bai gane. Wani kuma za ka ga ya shingida kamar gyangyaɗi yake, amma duk abin da kake yana ji. To amma jarabawa ita ce take tantance a gane shin wanda ake zaton ya gane ya gane, wanda ake masa kallon bai gane ba shin bai gane ban ko ya gane. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yayi wa mala'iku jarabawa tsakaninsu da Annabi Adamu. Dan haka jarabawa abu ne wanda yake mai matuƙar asali da tasiri a tsari na karantarwa. Allah madaukakin sarki ya yi amfani da wannan tsarin, kuma masana ilimi da harkar koyo da koyarwa za ku ga suna amfani da wannan tsarin jarabawa. Da haka Allah madaukakin sarki ya yi wa mala'iku da Annabi Adamu jarabawa, kuma Adamu ya ci jarabawa, mala'iku kuma suka faɗi. Da haka falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da Annabi Adam ya gama gaya wa mala'iku sunayen waɗannan abubuwa, ƙala sai Allah ya ce alam aqul lakum, dama ba na ce muku ba ku mala'iku, inni a'lamu ghaiba sabacin mutuwar Annabi Sulaiman yayi, sai Allah subhanahu wata'ala ya sa ajalin Annabi Sulaiman ya kasance akan wani project da ya kirkiro, ya sa aljanu su gina masa wani birni na ƙasaita. Rana tsaka kawai Annabi Sulaiman ya fito ya tsaya da sandarsa ta mulki ya dogara, kuma ya ce a tara masa dukkan aljanu, aka tara masa su, ya nuna musu wani katon daji, ya ce so nake a share min wannan dajin, aka share, ya ce kuma a gina min babban birni kuma a kankanin lokaci. To ashe wannan maganar da Annabi Sulaiman ya gama yana dogara sanda sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To su kuma aljanu suna matuƙar tsoron Sulaiman, aikin yana da wahala, amma idan Sulaiman ya tsaya ya ce aljanu su yi aiki, ko ɗagowa ba sa iyawa sai sun gama. Suka yi ta aiki, suka yi ta aiki, suna kuka, suna wahala, amma ba dama a tashi saboda ga Sulaiman ya dogara sanda yana kallon su. Nan ku ba su san butun butumi ba ne, gawa ce tuna an zara ran. To shine Allah subhanahu wata'ala a ƙarshe ce na yi haka ne dan in kunyata su, nuna ba su san gaibu ba kamar yadda suke gaya wa mutane.
Falamma qadayna alayhi al-mauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatun min al-ard, illa dabbatul ard ta'kulu min sa'ata.
Illa dabbatul ard.
Allah ce falamma karra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Ubangiji ya ce lokacin da muka hukunta masa mutuwa, ba wata alama da suka gane cewa Suleiman ya mutu. Da sun san gaibi da tuni sun san Suleiman ya mutu, sai su tashi su tafiyar su. Amma Allah ya ce haka muka bar shi a tsaye har sai da gara ta cinye sandarsa. To kaga ka ɗau lokaci nawa gara take ɗauka ta cinye sanda? Ai ba ƙaramin lokaci ba ne, tana ɗaukar lokaci mai yawa. Da gara ta cinye sandar, sannan sai Allah ya sa iska ta ɗan kaɗa shi. Iska tana ɗan kaɗa shi sai sandar ta karye, saboda gara ta riga ta gama cinye ta, sai ya faɗi. To yana faɗuwa ne sai suka ce kai ku tashi, ashe ma ya mutu. Sai Allah ya ce to mun yi haka ne dan mutane su gane, da sun san gaibin da suke cewa sun sani, ai da ba su zauna cikin wannan bakar wahala da ya dora musu ba. To kaga in mala'iku ba su san gaibu ba, aljanu ma ba su san gaibu ba, mutane ma ba su san gaibu ba, to waye san gaibu kenan? Allah. Shi yasa Qur'ani Allah yake taiwa kansa kirari da ni na san gaibu, ni na san gaibu, ba wanda ya san gaibu, ba wanda ya san gaibu. A nan gashi ya ce da mala'iku ba ku san gaibu ba, a can ya ce da aljanu ba su san gaibu ba, a wajaje da yawa ya ce da mu mutane ba wanda ya san gaibu, ya ce da annabawa ku faɗa ba ku san gaibu ba, ya ce ni kaɗai na san gaibu. Amma wani zai zo ya ta da jijiyar wuya, ai akwai wanda ya san gaibu, ai wani ma ya san gaibu. To yanzu kai ka fi mu sani ko Allah ne ya fi ka sani? A antum a'lamu amillah? Idan ka ce annabi ya san gaibu, kana ganin girmama shi zaka yi. Yanzu kai ka fi sanin girman annabi ko Allah? To Allah da shi yayi shi ya bashi girman ya ce bai san gaibun ba. Kuma abin da kullum ya kamata mu sani, duk fa girman mai girma ba zai zama daidai da Allah ba. To menene bambanci tsakanin Allah da wanda ba Allah ba? Su ne waɗannan abubuwa. Allah rayayye ne, baya mutuwa, duk wanda ba shi ba yana mutuwa. Allah ba yi da farko, duk wanda ba shi ba yana da farko. Allah ba yi da ƙarshe, duk wanda ba shi ba yana da ƙarshe. Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, duk wanda ba Allah ba ko ya haifa ko a haife shi. Duk wanda ba Allah ba dole ya buƙaci wani abu, ko dai abinci ko abin sha ko gidan zama. Amma shi Allah baya ci, baya sha, bayi da buƙatar gidan zama, saboda shi wadatacce ne ta dukkan fuskar wadata. To da haka wannan shine abin da za mu gane bambanci tsakanin Allah da dukkan wanda ba shi ba, na bayin da ya girmama ya mutunta. Girman da ya musu baya nuna sun zama sa'annansa, baya nuna sun zama daidai da shi. Da haka Ubangiji ya ce alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Kuma na san abin da kuke bayyanarwa da abin da kuke boyewa. To me abin da mala'iku suke bayyanarwa? Mala'iku, malamai suka ce shine abin da suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, wannan sun fito sun faɗa a bayyane. To me abin da suke boyewa? Waɗansu malaman suka ce abin da suke boyewa shine abin da zai faru a nan gaba. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Mala'iku za a ce da su su sujada a nan gaba, to kuma daga cikin su akwai waɗanda ba za su yi sujada ba, amma daga cikin su ba ana nufin jinsin mala'ika ba, cikin waɗanda umarnin ya shafa. To shi kuma wanda umarnin ya shafa bayan mala'iku shine Iblis, domin yana cikin su a wannan lokacin da ake wannan ɗauki ba da. Shi kuma Iblis zai faɗi dalilin da yasa ba zai yi sujjada ba, kamar yadda in mun zo wajen insha Allah za mu ambata. Zai ce ana khairun minhu khalaqtahu min narin wa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hamadin masnun da sauransu. To wannan magana yanzu Iblis bai faɗe ta ba tukuna, amma a gaba zai faɗa. Shine ma'anar wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Sai Allah ya ce
Lokacin.
to lokaci yayi, zai mu tsaya a nan tunda gabar da za mu karanta.